Wannan fa'ida fa'ida ce mai girma akan arziki da za ta sa ka ɗan fantama cikin taskar Ubangiji. Wahiya mujarrabu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yastas'al gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga yan uwa dan al'umma su amfana. Mu kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai girma akan samun arziki da yalwa da wadata a cikin taskar Allah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri sirri ne mujarrabi ga duk mai son Allah ya azurta shi, ga mai son arziki. Duk wanda ya san yana nema a wajen Allah kuma yake son Allah ya azurta shi, to ga wannan fa'ida, fa'ida mujarrab mujarrab, wanda duk wanda ya insha Allah zai gode ma Allah, zai samu addu'a ta alkhairi. Fa'ida ce da ake fara ta a ranar Lahadi. Wannan fa'ida ana fara ta a ranar Lahadi. Ake so mutum a ranar Lahadi, bayan ya kasance cikin alwala da tsarki na jiki kuma yana cikin tsafta, ya samu turaren shi mai ƙamshi ya saka, sannan ya yi miftahul amal. Bayan ya yi miftahul amal, to sai karanta wa'annan ayoyi guda biyu da suke cikin Suratul Hijir. Wannan aya, Suratul Hijir, aya na 19 da aya na 20, aya na 19 da aya na 20 Suratul Hijir, su ne kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun waja'alna lakum fiha ma'aish wa man lastum lahu biraziqin. Wal arda, barin sake maimaita: wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun waja'alna lakum fiha ma'aish wa man lastum lahu biraziqin. Wannan aya mutum zai karanta a ranar Lahadi kenan sau bakwai, wayannan ayoyi guda biyu. To bayan ya karanta wayannan ayoyi guda biyu sau bakwai, sai maimaita waja'alna lakum fiha ma'aish, waja'alna lakum fiha ma'aish, waja'alna lakum fiha ma'aish 313, 313. To bayan mutum ya karanta wayannan ayoyi guda biyu kafa bakwai, ya maimaita waja'alna lakum fiha ma'aish 313, to sai ya yi wuridin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa 1000 a ranar Lahadi kenan. Ranar Monday, yawmu isnin, ranar Monday kenan, sai mutum ya sake maimaita farkon yadda ya ɗauko wayannan ayoyi guda biyu, wal arda madadnaha waja'alna da waja'alna lakum fiha ma'aish, wayannan ayoyi guda biyu kafa bakwai, sai ya sake maimaita waja'alna lakum fiha ma'aish kafa 313, sai wuridin ya Allahu ya Rahman kafa 1000 na ranar Monday kenan, ranar Litinin. Ranar Lahadi, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Bayan wa'incan, ranar Monday, ya Allahu ya Rahmanu kafa 1000. To ranar Talata, Bayan ya sake maimaita wayannan ayoyi guda biyu kafa bakwai, ya yi wuridin waje alna lakum fiha ma'ayish kafa 313, sai wuridin subhanallah walhamdulillah kafa 1000 a ranar Talata kenan. Ranar Laraba, ranar yawmul arbi'a, bayan mutum ya yi wuridin wayannan ayoyi guda biyu, ya yi wuridin waje alna lakum fiha ma'ayish kafa 313, sai wuridin hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil kafa 1000. Sai ranar Alhamis, bayan ya yi yadda ya yi a sauran ranakun wayannan ayoyi kafa bakwai, waje alna lakum fiha ma'ayish kafa 313, sai wuridin ya gafuru ya rahimu kafa 1000. Sai ranar Juma'a, bayan mutum ya karanta wayannan ayoyi guda biyu kafa bakwai, waje alna lakum fiha ma'ayish kafa 313, sai wuridin ya zal jalali wal ikram kafa 1000, ya zal jalali wal ikram kafa 1000. Sai ranar Asabar, bayan mutum ya yi wuridin wayannan ayoyi guda biyu na suratul Hijir, ayoyi na 19 da 10 da 20, wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun wa ja'alna lakum fiha ma'aish wa man lastum lahu biraziqin, kafa bakwai. Sannan ya sake maimaita wa ja'alna lakum fiha ma'aish kafa 313. To sai mutum ya yi wuridin ya hayyu ya qayyum kafa 1000, ya hayyu ya qayyum kafa 1000. A saurari wannan ɗin da kyau. Ranar Lahadi, tunda mutu an riƙe wayannan ayoyi bakwai kafa bakwai da waje alna lakum fiha ma'aish, kullum wannan ana yin shi dole ne, farko shine ma farko. Ayoyin nan guda biyu kafa bakwai, waje alna lakum fiha ma'aish kafa 313, wayannan kullum sai an yi su, su ne farko bayan mutum ya yi miftahul amal nashi. To wuridin da ake yi na gaba shine na kowace rana yake canjawa, shine muka ce ranar Lahadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa 1000, ranar Monday ya Allahu ya Rahman kafa 1000, ranar Talata subhanallah walhamdulillah kafa 1000, ranar Laraba hasbiyallahu wa ni'mal wakil kafa 1000, ranar Alhamis ya gafuru ya rahim kafa 1000, ranar Juma'a ya zal jalal wal ikram kafa 1000, sai ranar Asabar ya hayyu ya qayyum kafa 1000. To bayan mutum a ranar na Asabar, rana na ƙarshe, bayan mutum ya gama ya yi wannan, ya yi hayya ya wuridin ya hayya qayyum kafa 1000, to sai ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da kowace irin siga, amma da hali mutum ya yi siga salatul fati kafa 1000 a rana na ƙarshe kenan, ranar Asabar, tunda za a fara Lahadi za a gama wannan. To sai mutum ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 1000. To wannan sirri wanda ya yi shi zai ba da labari, don mujarrabin sirri ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.